Haka barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabuwar bidiyon tamu. A yau ma mun zo muku bayani ne bisa kan wani application. Kamar yadda muka gaya muku da insha Allah idan har kuka kasance da mu a cikin wannan channel ɗin tamu, mu kuma za mu ci gaba da kawo muku application kala daban-daban insha Allah. A yau application ɗin da muka zo da shi a cikin wannan bidiyon tamu shine kamar yadda a ce misali yanzu sai ka yi hoto a gurin wani. Misali yanzu sai a ce kana hoton ka, kana so ka yi hoton ka wanda baka da buƙatar wani ya shiga, sai ka gani kuma kawai garin ɗaukar hoton da kai an samu an yi katari daga bayan ka wani ya shiga cikin hoton ka da kai. Ko kuma alal misali sai ka yi hoto a wani guri, misali gurin da yake da wasu dai ɗan tarikici a gurin, baka da buƙatar kai kuma ka ga wannan abubuwan. Insha Allah to zan muku bayani ne bisa application ɗin yadda zaka goge wannan mutumin da ya shigo cikin hotonka na bayan ka, ko kuma yadda zaka goge wannan ɗan kayayyakin na bayan hotonka wanda baka so ka gani, sai hotonka ya dawo yadda kake son shi insha Allah. Sai mu je cikin bidiyon tamu ba tare da wata matsala ba. Yan uwa, kada ku manta dai, ga wanda bai taɓa danna mana subscribe ba, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Sai mu je cikin bidiyon tamu ba tare da wata matsala ba, yan uwa. Wannan application ɗin, yan uwa, shine application ɗin da za mu yi muku bidiyon yau, shi yasa muka rubuta muku shi. Sai ka danna fuskan shi. Bayan ka danna fuskan sai mu jira ya ɗan buɗa mana. Yau wato bayan ya buɗa mana kamar haka, ga wata alama nan ƙasa, in ka lura da L plus an ɗan zagaye ta da wani round, sai ka danna fuskan ta yanzu kamar haka. Bayan ka danna fuskan ta, ga wani zaɓi nan inda aka rubuta quick remove, sai ka danna bisa kan shi. Misali bari in danna muku shi. To bayan na danna muku shi yanzu ka gani ya kawo ni cikin fuskar sallata wajen fotuna na, sai in juya kote guda, sai in zo ƙasa ga gallery na inda aka wannan, sai in shiga cikin gallery kenan. To bayan na shiga gallery na, ya bayyana min da hotuna na ga baki ɗaya, ga sunan gurin. Yanzu to bari in diba wani hoto ne kamata in ɗauka. Yanzu bari in zaɓa sai in ɗauki hoton da. To ga wani hoto nan, bari in ɗauke shi kamar haka. Yanzu na ɗauki wannan hoton. To idan ina so in yi goge shi kamar wannan abubuwan da nake so in goge, ya ne zan yi? Bari in muku bayani yadda za ku fahimta waɗannan abubuwan ne yadda zan goge su a gaban idon ku yanzu kuma sai kwana. Sai in koma wannan zaɓin na hoton nan. Bayan na dawo wannan zaɓin yanzu sai in zo bisa daidai kan wannan tsawon, kana gani gashi nan ina gogewa. Yanzu bayan na ɗan goggoga haka sai in ɗan bari, sai ka gani yanzu yana huta da kaɗan kaɗan ko. To yanzu a haka a haka a haka zan riƙa yi musu duka su ga baki ɗayan su insha Allah, duk sai na hudda muku su ba tare da wata matsala ba in Allah yarda. To daga irin haka in ka biyu insha Allah, ko da ma wani ne irin wannan kai hoton ka a wani guri sai aka ka tari wani ya shiga muka, ko kuma kai hoto a wani gurin da bai da kyau da sauransu, kana iya goge wa'annan zanen da yake bayan ka wanda zai bata maka hoton ka ba tare da wata matsala ba. A haka a haka kowane irin hoto ne abin da kake son ka hudda kawai bisa kan shi ne zaka dan goga, ka dan goga, ka goga. Bayan ka goga bisa kan shi insha Allah zaka ga shi da kanshi yana huta a hankali. Wannan application din yana da matuƙar muhimmanci yan uwa. Akwai wasu abubuwan da ba kuma gansu ba, sai kun biyo mu mun je cikin bidiyon na har ƙarshe insha Allah. A nan ne za ku gani ba idon ku abin da nake son yi muku bayani. Haka a haka yanda na ma bayani bisa kan wannan bidiyon, a haka kai ma zaka yi duk abin da kake so zaka hudda shi daga cikin gurin da kake da buƙata, kai ma a haka zaka hudda shi. Yanzu bari in yi da sa wannan abin da nake yi kenan, sai in muku bayani bisa kan yanda nake wannan ɗin. Kar ka damu da wani ɓata lokacin da za ka yi wajen kallon wannan bidiyon, ka bari ka gani ma idan ka abin da nake so in ma bayani bisa kan shi insha Allah kai ma dai za ka ba ma wani labari. Yawa saura kaɗan ma ya ma kusa gama, bari in idasa sai muku bayani. To alhamdulillah yanzu ka gani na goge komi da komi a bisa wannan gurin. In ka lura daga can sama ga wata alama nan ta wata kibiya kibiya ga ta nan ta kalli haka, za ka je bisa kanta sai ka danna bisa kanta yanzu misali. Bayan ka danna bisa kanta yanzu ka ga inda ya kawo mu. Wannan gurin da ya kawo mu nan gurin da za ka canza ma wannan gurin ne wata kala hoto misali, duka irin kular ɗin da kake so ka canza mai ko ka yi wani rubutu a sama ko nan. Yanzu bari in je gurin inda zan yi rubutu misali, sai in rubuta wani suna muku bayani yadda za ku gane kenan. Yanzu sai in danna wajen alamar rubutu gashi nan kamar haka. Bayan na danna alamar rubutu kamar haka, bari in rubuta wani abu kenan sai muku bayani. Bari in rubuta muku wannan to barka. To ka gani yanzu gashi na rubuta ko? Kana iya jawo shi ka buɗe shi ka biya ƙara mai girma yanda kake so ka ajiye shi dai haka zaka gyara shi kamar shi yanda kake so, yanda ka gani ya burge ka a ranka. Yanzu bari in daidaita shi ne kamar haka, in so sai in bar shi. To bayan na ajiye shi ka gani ga wajen wannan nan na zo ne sai in zaɓi kalar irin wannan ɗin da nake da buƙata in ɗora mai sai in gama sai idan sai in wannan ɗin shi. Yanda dai zaka yi nuni ne, wai ba lallai sai abin da na yi ba kai ma zaka ce zaka yi. Kawai irin abin da kake so ne In ka ga dama ne ka haɗa irin wannan ka ajiye, in baka ga dama ba, kamar wani hoton ka ne kana son ka gyara shi, ka goge wani abu daga jikin shi, sai ka gyara ka goge. Yanzu ka ga na shigo gurin kala, gashi nan zan sake ma hoton irin kala da muke da buƙata ya kasance da na sayan wannan ɗin shi. Bari in zo zuwa magani wannan kalar baƙin ma mana kawai ina je shi zan bari yanzu. To bayan na danna bisa kan wannan kalar baƙin ya bar mana, in ka lura daga can sama inda ka danna ɗazu ga wani alama nan ta wannan kenan, sai ka danna bisa kanta. Idan ka danna bisa kanta nan gurin wannan ne mai ake cewa, ga sunan wanda irin wannan abin da na ɗora na yanzu misali, ga sunan kala kala. Idan kana da buƙata za su kai ka har cikin wannan mai ake cewa, za su kai ka cikin Play Store ka je ka yi download ɗin kala irin wanda kake da buƙata ka ɗora. To ni da yake yanzu bana da buƙatar zuwa Play Store in ɗauko shi, yanzu sai in dawo baya. To bayan na dawo baya kamar haka, shikenan, yanzu hoto na wannan da na yi na gama ready. Yanzu bari in muku wani misali guda ɗaya, sai in fito gabaki ɗaya daga cikin application ɗin. To bayan na fito daga cikin application ɗin, yanzu sai in ce bari mu zo cikin gallery ɗina, sai in gwada muku hoton da na goge kuma da wannan wanda na gyara ɗin. To yanzu kaga bayan na shigo cikin gallery ɗina, yanzu ga hoton da na goge nan na ɗazu. In kun lura wanda na hudda ma abin shibkan nan ko, kun ga yanzu babu shi, shibkan nan duka gabaki ɗaya ta huta daga cikin shi. To yanzu sai mu hoto, sai mu je kuma wajen hoton da na gyara. To ga hoton da na gyara na shine hoton da na gyara, kun gani gashi nan ya sauka gallery ɗina. To kai ma dai insha Allah duk hoton da ka yi ma irin wannan kawai zai zama lafiya lau ba tare da wata matsala ba insha Allah. Idan kana da buƙata, ko da ka yi hoto ne a wani guri ka ga wani ya shiga maka wani hoton ka, ko kuma ka yi hoton a inda bai da kyau gurin, kana iya ɗan goggoge wannan ɗan gurin munin nan ka gyara shi ba tare da wata matsala ba insha Allah.
Mun gode da kula da kuka ba mu, 'yan uwa. Kada ka mance da danna mana subscribing, kana ka danna yi mana like, sannan kai share wannan bidiyo domin 'yan uwa su ma su amfana.